A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du, bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwa, ina mana fatan, ina da fatan an tashi lafiya, ya kuma ƙoƙari, ya kowa da kowa. Na'am. Wannan 'yan uwa da kuke gani, wannan sabon gida ne da za mu buɗe, za mu ba da sirrika daban-daban. Sannan insha Allahu cikin yardar Allah, da masu neman ƙarin bayani da wani dai abubuwa dai, insha Allahu za mu ɗora lambar wayar mu, ko kuma kai mana comment, ko kuma dai ka taɓa mu ta WhatsApp. Na'am. To shine za ka neme mu akan wannan namba kamar haka, ita ce ga ta nan a kai. To, assalamu alaikum. To, manya-manyan dai malamanmu na wannan gida da kuma sha'irai da almajirai duka dai baki ɗaya. Duk da ma dai yau aka soma, za a soma ba da laƙaninnika a wannan gida mai tarin albarka. To, 'yan uwa, shine ba tare dai da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan yi bayani akan wannan. Sannan kuma 'yan uwa, ina so a ba mu haɗin kai, a ba mu goyon baya akan ganin mun raya wannan gida. Insha Allahu cikin yardar Allah. To, Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya sa mu dace, alfarmar Sayyidi Sadati, da kuma masu wanda za su ba da shawarwari a kai. Ƙofa a buɗe take. Insha Allahu, da kuma da dai sauransu gaba ɗaya cikin yardar Allah. Insha Allahu. To, ba tare dai da ɓata lokaci ba, duk da ma dai wannan gida yau aka soma, za a soma aiki a cikinsa. To, insha Allahu ba mu ƙoƙari ban mu gani za mu iya yin mu da ƙoƙarin da Allah Ubangiji ya yi mana da kuma lokacinmu da za mu bayar mu ba da ayyuka masu muhimmanci da tarin albarka, insha Allahu. To, mu dai addu'arku muke nema da kuma ƙarfafawar gwiwarku da kuma ba da shawarwari akan dai duk abin da in abu bai dace ba ko kuma dai gashi nan dai ƙofa dai a buɗe take cikin yardar Allah. To, Allah Ubangiji ya taimake mu ya sa mu dace, alfarmar Sayyidi Sadati. Masha Allah. Alfarmar Sayyidi Sadati. To shi dai wannan aiki za mu ba da shi akan duk wanda yake da buƙatar siyan fili ne, a'a gida ne, a'a mota ne, a'a mashin ne, keke ne, a'a waya ne, to da makamantansu dai gaba ɗaya ga su nan birjik. To shine za mu ba da aiki a kansa. Idan kana so a sayar ma abu, to ka yi ka yi a sayar ma ba a sayar maka ba. Ka yi iyayenka a sayar ma ba a sayar ma ba, to ga aikin da za ka yi. Wallahi summa tallahi mutum shi da kansa zai zo ya nemi ka siya. Dama in za ka yi wannan aikin ka tabbatar a shirye kake da siyan abun. A shirye kake da siya. To, 'yan uwa, zan yi ƙoƙari zan yi sanar da ku yadda ake wannan aikin. Insha Allahu. Yauwa, yadda ake yi kuwa shine kafin a soma aikin za a siyo sabuwar tabarma. Sabuwar tabarma ta kaba. Ma'ana keso kenan ko? Wasu suke ce mata keso. To ita ake buƙata za a siya. Idan an siyo ta wacce fa ba a saba zama, wadda ba a zauna ba an yi amfani da ita ba, ita ake buƙata, ita za a siyo.
Idan an siyo ta, yadda ake yi ga aikin nan. Eh, a kullum aikin sati ne, sati ɗaya ne. Kullum za a yi wurdin tahiya zuwa bakin salihina. Eh, za a dinga yin tahiya zuwa bakin salihina. Eh, shine har kwana 7. To wallahi kafin kwana 7 ma, ina mai tabbatar muku wallahi kafin kwana 7 wallahi za ka ga biyan buƙata. Bin ka za a zo ana yi ka siya, ka siya. Kai ma sai ka ja aji, amma dai ba ma son hakan. Allah Ubangiji ya sa mu dace, alfarmar Sayyidu Sadati. 313. Eh, 313 ake yi. Eh, yadda ake aikin insha Allah 313. Sannan 'yan uwa, idan mutum ba abunan zai yi ba, don Allah a ji tsoron Allah, kar a abunan. Amma dai in ka tabbatar ɗin abun ba abunan ba ne ba, to za ka yi ƙoƙarin yin wannan. Eh, insha Allahu. Da Allah a yi ƙoƙari duk aikin da aka bayar a yi ƙoƙarin a ga an jarraba shi, an yi amfani da shi don mu abunan ɗin a gare mu wannan aikin shine in mutum ya yi muka samu lada shine babban abunan kasanmu. Eh, insha Allahu. Amma da Allah a ji tsoron Allah da Allah in dai ba wai akan wani abu mai dalili ba ne, da Allah kar a irin wannan ko a takurar ko a yi wani abu nan. Eh, to Allah Ubangiji ya sa mu dace, alfarmar Sayyidu Sadati, alfarmar bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. 'Yan uwa, insha Allahu ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan asararai da muke bayarwa cikin yardar Allah. Eh, insha Allahu kuma za mu dinga kawo shi akai akai. Eh, sannan kuma dama kun san ba wai waje ɗaya ba ne. Eh, duk dai ba waje ɗaya ba ne, mukan bayar a nan mu bayar a nan don ganin al'umma an ƙaru gaba ɗaya, al'ummar Annabi. Ta Allah Ubangiji ya taimake mu bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ga masu neman ƙarin bayani kamar yadda muka faɗa ga shi nan insha Allah sai ku neme mu akan wannan namba waya kamar haka, ita ce ita ta WhatsApp ɗin namu, ita ce wannan mai 070 ɗin ne ƙarshe 99.